Gaskiya ban taɓa tunanin ina da masoya kamar haka ba, inji zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida. Abba Gida Gida ya nuna farin cikinsa na yadda ya ga da ya fita sallar Idi a yau ɗin nan, inda ya ga dandazon mutane yadda suke ta yabansa da miƙo mai hannu da nuna farin cikinsu a kan sun gan shi. Inda a kwanakin baya dai in ba za ku manta ba, rushe-rushen da Abba Gida Gida yake yi sai da ya fara taɓa martabarsa. Amma a yanzu gaskiya ya ga dandazon masoyansa inda a ta ko'ina ɗago mai hannu ake ta yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka, sannu mu da jimirin sake kasancewa. Idan wannan shine farkon shigowarki ko shigowarka wannan tasha, danna subscribing kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin hakan shine zai baka damar isa ga sababbin bidiyoyin mu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Gaskiya in ji Abba Kabir Yusuf bai taɓa tunanin haka yake da masoya a faɗin jihar Kano ba. Dan a sallar idin da aka gabatar a yau ɗin nan, Abba Gida Gida ya ga yadda yake da manya-manyan masoya a faɗin jihar Kano, inda a ta ko'ina ɗago mai hannu ake ta yi, inda kuma a kwanakin baya in ba za ku manta ba, mutane suna cewa Abba Kabir Yusuf yanzu mutanen jihar Kano sun fara ƙosawa da shi. Amma duk da haka dai bai ga alamu na wani canji ba, dan da baya musu abin daidai zaka ga in ya fito dole jifan shi za su yi, ko kuma a faɗa mai wata kalmar mara daɗi, ko kuma ba za ka ga mutane sun je suna ta yaban shi ba ana ta ɗaɗɗaga mai hannu. Amma dai ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka domin kawo ma labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode mai saurare. Kuma wannan subscribing ɗin da za ka danna mana shine zai daɗa bamu ƙwarin gwiwa.